Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari. Cikin rawar murya na ce mata na ga kamar kina buƙatar wani abu ne a nan. Ta buga min wata uwar harara ta ƙota sai daga bana ya yi mugun faɗuwa da ganin irin yadda ta min. Ta wani juya da ƙarfi kamar mai faɗa da iska ta wuce. Nan ta bani tsaye da mamakinta ga kuma wani tsoro da firgicinta da ya kama ni. Dan na san cewa a yadda ta yi min yanzun nan za ta iya aiwatar da komai a kaina. Inda ta wuce ta bar ni nan nake tsugune, amma tsabar fargabar abin da take shirin yi min ya sa ni zarya a koridon. Ina ta tunanin me yasa Aziza take farauta ta haka, saboda kawai na auri mijinta ne ko kwa me. Da sauri na miƙe na isa inda wayata yake zaune a caji, na ciro cikin sauri na kira layin Sharif. Tsayin wani lokaci na ji shiru, sai can daga bisani na ji kwamfuta tana gaya min wayar a kashe take. A ruɗe na nemi layin Amal, ita ma hakan ne, ta kashe wayarta. Sai da bayan kiran Salimat ya zo min, ina samun ta ta ɗauka ni na shiga faɗa ma Salimat cewa ta zo ba lafiya. Hankalina a tashe nake magana, hakan ya sa ta ce min ga ta nan tafe. Kafin ta zo sai da ta bugo Maman Umar waya ta shaida mata cewa ta zo ɗakina da sauri ta duba mata halin da nake ciki. Maman Umar ta same ni na ɗan rakuɓe a bakin gado ina kuka, ban ɓoye Maman Umar komai ba tun abin da Aziza ta yi min safiyar jiya har zuwa cikin dare da kuma yadda muka yi yanzu da ita. Salima ta faɗo ɗakin a ruɗe, na faɗa mata duk yadda na kwana a ɗakin da kuma abin da muka yi da ita yanzu. Sai da ta nisa sosai can ta ce min shawara guda zan baki Fatima. Ta ce min ina fasfot ɗina, na faɗa mata cewa yana nan. Ita ta shirya min duk yadda komai zai kasance a gare ni. Ta sa Maman Umar ta kwaso min duk wani abun buƙata ta a ɗakin da kuma wasu kuɗi masu yawa da na yi ta ɓoyensu da daɗewa. Salima ta kwashe kayan zuwa gidanta ba tare da sanin kowa ba. Ta yadda ko CCTV ba za a gane cewa kaya ta ɗauka ba. Duk wani motsin da za a yi a wannan yini a tsorace muke ni da su Salimat da Maman Umar, don ko ruwan gidan na daina sha yanzu. Aziza sai fita take yi tana dawowa tare da wata 'yar doguwar takari fara wacce ta yi bleaching duk ta koɗe. Ranar dole tare muka kwana da Maman Umar a ɗaki ɗaya. Washe gari tun da safe na shirin zuwa makaranta saboda kasancewar ita ce ranar da zan rubuta jarabawar ƙarshe. Ina kallon Ummi cikin tausayawa saboda har yanzu jikinta bai da wani ƙarfi sosai. Amal tana ta jana da hira, sai dai sama-sama nake ɗan amsa mata. Can dai ta ce min wai me ya same ni ne yau, ta ga duk bana cikin hayyacina sosai. Na ɗan gagaro murmushin dole na ce haba Amal, yau ne fa zan gama exam ɗina. Ai ko kin ga dole in ɗan damu. Da za mu tafi na ba Maman Umar takarda na ce ta ba Sharif idan ya dawo ƙasar. Ina gama exam ko minti 2 ba mu ƙara ba muka ɗauki shatar tasi ni da Salimat sai Jidda. Ina rungume da Aisha wacce mamata ta ce min in wuce da ita duk inda za ni ta bar min ita. Wacce mamanta ta ce min in wuce da ita duk inda za ni ta bar min ita. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi mana screening, duk na ƙagu in shigar jirgi. Ina jin an fara kiran jirgin mu sai kuma al'amarin ya juye min, duk na ji babu daɗi a raina saboda na san cewa Ummi ba za ta ji daɗin abin da na yi ba. To amma ya zan yi, dole ne in tseratar da rayuwata. Ƙarfe 9 na dare jirgin mu ya tashi daga Jidda zuwa Najeriya. Muna tsaitsaye saboda jin da muka yi cewa matafiyan wannan lokacin su matso kusa. A hankali na ɗaga kaina na kalli Salimat wacce ke tsaye rungume da Baby Asma'u a kafaɗarta. Wani irin hawaye masu zafi da kuma ƙunar zuciya suka ɗan silalo min daga idona. A hankali cikin dasasshiyar muryata ina kuka nake wa Salimat godiya bisa ga irin taimakon da ta min. Ita ma muryarta a disashe take ci min magana. Fatima, na so a ce wannan tafiyar da Sharif za ki yi shi saboda irin daɗewar da kika yi. Ba kya gida kuma gashi yanzu kina a cikin lalura. Kin ga zargi da tuhuma zai biyo bayan isar ki gida a haka. Sai da na haɗe wasu miyau masu ɗaci tukunna kuma goge hawayen da ya ƙara zubo min na ce Aisha, Allah shine shaidata. Mun ɗan kai wani ɗan lokaci a tsaye gurin Salima ta bani shawarwarin yadda zan yi idan na sauka a Najeriya. Saboda ta ce saukar safiya za mu yi.
Muna a haka har aka kira mu zuwa cikin jirgi, hannunta na kama saboda umarnin ƙarshe da muka ji. Na sake ta a hankali na nufi cikin jirgi, tafiya ɗaya biyu sai kuma na jiyo da sauri na nufo ta na rungume ta. A gabanta na tsaya, ita ma kuka ta saka mai ƙarfi a lokacin, ta rungume ni zuwa jikinta ta ce min, ki haƙuri kin ji, haƙuri za ki yi Fatima. Kowa da irin rayuwar da Allah ya zana mai, ke taki ƙaddarar kenan Fatima. Ina kuka tana yi na sake ta dole ba don mun so ba. Ƙarfe 9 na dare daidai jirgin mu ya tashi daga birnin Riyadh zuwa Najeriya. Tun da jirgi ya rufe nake kuka, sai da na gaji dan kaina ne shiru tare da lamo tamkar mai bacci. Al'amuran da dama suka dawo min tamkar yau suka kasance. A cikin jirgi ma ina ta ɗan sheshshekar kuka, ina tuna kalaman Salimat a gare ni na ƙarshe. Inda take ce min, Fatima ki gaishe min da iyayenki da ƴan uwanki. Insha Allahu da na dawo Najeriya zan neme ki. Kuka na saka a lokacin don tunawa da wannan kalamin. Na kankame Aisha da ke gefe na tana barci abinta hankalinta a kwance. Ina kallon kowane set mutane na ta barci abinsu, ni kuwa ido na kyam. Na kasa ko da rintsawa a lokacin. Saboda tunanin da ya addabi zuciyata a lokacin, na san cewa na yi nisa kenan da su Sharif da su Amal. Can kuma wani sabon tunani ya zo mun, ko ya zan riski innata da ‘yan uwana? Sai kuma kewar Hafsi da Mariya ya zo min fam a hankalina. Ta gefe na na ji wata ‘yar siririyar murya na ce min, Hajiya ko akwai abin da kike buƙata ne? A hankali na ɗago na kalli gefen, ‘yar matashiyar ma'aikaciyar jirgin ce ke min wannan tambayar. Kai kawai na girgiza mata alamar a'a, kawai sai na ji ta min godiya ta wuce a hankali. Sai kusan asuba jirgin ya sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Sai da jirgin ya sauka sai da ya ƙara wasu ‘yan mintuna masu tsayi sannan aka buɗe ƙofar aka manna matakalar jirgin. Ban ko motsa daga mazaunina ba, ina zaune har kowa ya gama fita. A hankali na kama hannun Aisha muka sauko. Ko da na sako kaina wajen jirgin sai na ji na shaƙi wata iska mai ‘yar tiririn ɗumi. Sai dai a cikin raina wani sanyi na ji, yau ni Fatima ni ce a cikin ƙasar Najeriya. Abinda na daɗe ina mafarki da tunanin hakan. Sai gashi ya zo min da sauƙi. Bayan shekara 8 da na yi rabona da ƙasar. Sannan a hankali nake saukowa daga jirgin. Na riƙa ajiye ƙafata ina mai da ‘yar uwarta, sai na lura da cewa duk wanda ya gani sai ya ƙara kallo na a karo na biyu. Ashe ni ban sani ba, tafiyata da irin shigar da na yi yana nuna cewa ni ɗin wata hamshaƙiya ce ko matar wani babban mutum. Saboda yanayina ya nuna a sarauce ko kuma a mulke nake komai nawa, wanda ni sam ban san cewa haka nake yi ba. Shigar da na yi irin doguwar rigar nan ce mai mannewa a jiki na sa a ciki. Sai sama na kawo ɗaya daga cikin ire-iren dogayen rigunan da Sharif ya saya min lokacin da muka je ƙasar Arab ta tsakiya da kuma Dubai. Na haka ɗaya daga cikinsu na sa a sama. Rigar alkyabba ce mai tsananin tsada, rigar da ganinta ka san cewa ta matan manya ce. Ko a cikin Larabawan sai wacce ta isa take sanya ta. Yau ni Fatima ɗiyar Inna ‘yar Kulu ita ce min a jikina. Hular alkyabbar ma tana da ban sha'awa sosai don zan iya rufe kaina da ita lif. Idan kuma na ga dama zan iya sakin wani ɗan mayafi da ke manne a jikin rigar ko in ɗan zarga shi yana rito a ƙasa. Kamar na yafa shi, idan kuma mutum bai so ba sai ya sake shi ya biyo alkyabbar ta baya kawai. To ni sai na ɗan yafo ya min tamkar dai irin matan masarautar Larabawa. Alkyabbar har wani ɗan jan ƙasa take yi, ina ta fama dan kama ta a cikin sitayal. Aisha na riƙe da hannuna guda cikin shiga ta ban sha'awa ita ma. Sai wani ƙamshi muke yi saboda irin turaren da ke a jikinmu. Murya wata 'yar matashiyar budurwa na ji a gefe na ta ce min, dan Allah 'yar uwa ki ɗan tsaya mu yi photo please. Sai na yi mata murmushi na ce mata ai ba damuwa. Mun gama clearing na komai mun fito wajen airport ɗin kaɗan. Ga kayana a gabana kusan akwati uku ne da trolley ɗina, sai kuma na sake ganin waɗannan 'yan matan da muka yi foto da su ɗazu a cikin wata mota sun ɗan tsaya a gabana. Wacce nake tsammani ita ce babba daga cikin ce take magana yanzu. Ta ce min har yanzu masu ɗaukar ki ba su iso ba ne? Sai maganar da Salimat ta faɗa min ta faɗo min a rai, inda ta ce min kada in nuna alamar cewa ni baƙuwa ce a Kano. Dan in ban yi hankali ba zan iya faɗawa mugun hannu. Sai na ɗan yi murmushi na ce ai zan tare taxi zuwa cikin gari yanzu. Ƙaramar ta riga babbar magana ta ce, Anti Safiya mu rage musu hanya mana please. Sai na ga mai suna Safiya ta ɗan waige ni ta ce min idan ba damuwa Hajiya sai mu sauke ki inda za ki sauka. Dan dama mu ma saƙo muka zo karɓawa mamanmu.
Direban su ta umarta da ya kwashe kayana zuwa cikin boot ɗin motarsu. Sai da muka fara tafiya ne Safiya ta ɗan waigo inda nake ta ce min, "Wani unguwa za mu sauke ki, Hajiya?" Cikin murmushi na ce mata inda zan samu motar zuwa Dogon Daji. Ta ƙara maimaita sunan garin ta ce, "Dogon Daji. Ina ne hakan kuma, please?" Ta kalli ‘yar uwarta, ita kuma sai ta ce wa Malam Abu, "Ka san Dogon Daji?" Tana tambayar direban su, shi ma dai cewa ya gaskiya bai sani ba. Safiya ta ce, "Gaskiya Hajiya, ina ganin kawai mu je da ke gida. Idan ya so in kin ɗan huta sai a tambaya miki ko?" Sai na yi musu godiya da wannan taimakon da suka yi min a hankali. Gari na ƙara yin haske har muka isa unguwarsu ta GRA. Ina kallon ko'ina a unguwar, gini ne na zamani kala-kala kamar ba kuɗi aka kashe ba gurin yin su. Wani ƙaton gate mai gadin gidan ya wangale muka shiga, sai a lokacin na sha jinin jikina. Ganin wannan irin ƙaton gidan da muka shiga. Na ƙara matse hannun Aisha a cikin nawa ina karanto addu'ar da ya zo min a baki a daidai wannan lokacin. Wata 'yar matashiyar dattijuwar mace na ta fito daga wani ɗaki zuwa falo sanye da hijab har ƙasa, hannunta riƙe da tasba, a cikin fara'arta take masu sannu da zuwa, tana ta sa musu albarka. Ganin da ta yi min tare da su ya sa ta yi saurin kallon su da mamaki. Ƙaramar ce ta zagaya gurin Hajiya ta ce, "Umma, baƙuwa ce muka zo da ita, daga Saudiya take. Sai muka ga ba a zo ɗaukar ta ba, gashi kuma gari bai gama wayewa ba a lokacin, shine muka ba ta lift zuwa cikin gari. Sai a hanya ne muke tambayar ta kowane unguwa za ta, shine take faɗa mana cewa ai wani gari za ta, ba a nan Kano za ta tsaya ba." Hajiya ta ɗan kalle ni da ta cewa ai ba a Kano zan tsaya ba, kujera ta nuna min ta ce in zauna mana. Na tsaya a tsaye, gashi na ɗauko gajiya a tare da ni. Bayan na zauna ne take ƙara tambaya ta inda zan tafi, ni kuma a lokacin nake ƙara gaishe ta. Bayan mun gaisa ne take ƙara tambaya ta kowane gari zan tafi, na ce mata Dogon Daji. Sai da ta ƙara nanata sunan garin sai ta ɗan kalle ta ce min a wata jiha garin yake. Sai na yi shiru. Ido Hajiya ta tsira min na ɗan wani lokaci can ta juya inda Safiya take zaune ta ce, "Ki kai ta ɗakin ku ta ɗan huta kafin in haɗa abin kari." Da alama ɗakin ta ne ta kai ni ita Safiya ɗin. Dan ganin ƙaton hotonta da na yi a gefen gadon tare da na mahaifiyarta. Wanka ne na ɗauro alwala na gabatar da sallar da ban sami yi ba tun da asuba. Barci ya ɗauke ni inda nake zaune ina lazumi na ɗan wani lokaci. Daidai lokacin da na farka ne Hajiya Umma ta shigo ɗakin. Ita da Safiya. Ganin da ne mata ya sa ni ƙoƙarin tashi zaune, ta ƙaraso inda nake zaune ta zauna gab da ni bisa ɗakin. Bisa gadon ɗakin na ɗan gyara zamana na gaishe ta, shiru ya ɗan biyo a cikin ɗakin na ɗan wani lokaci can ta ce min, "Me sunanki, ɗiyata?" A hankali na ce mata Fatima. Ta ce min, "Masha Allah, suna mai kyau. Fatima, kina da aure?" Tambayar ta min ya sa ni saurin ɗaga kaina na kalle ta, sai kuma na dogara da idona a ƙasan ɗakin. Ina mai wasa da ‘yan yatsun hannuna. Can dai na ce mata i, sai na ji ta yi murmushi irin na manya ta ce min, "Na ga alama ai dan kina da nutsuwa sosai. Dogon Daji garinku ne ko garin mai gidanki?" A hankali na ce mata garinmu. Sai muka yi shiru ga baki ɗaya mu, can ta ce min, "Ki saki jikinki da mu Fatima, Allah ne ya haɗa mu da ke. Ai ba yau ba nake tura yara na ɗauko min saƙo ko kuma ni in je da kaina, amma ba mu taɓa ɗauko kowa a motar mu ba don gudun shiga matsalar rayuwa." Ta ƙara ɗan matsowa gab da ni ta ce, "Kada ki ji komai, ki faɗa min ko me ke faruwa da ke haka. Dan tun shigowar ki gidan nan nake zargin kamar akwai abin da ke damun ki." Na shiru ina tunanin maganar ta, daga ƙarshe dai na daure na faɗa mata ɗan kaɗan daga labarina. Yadda Aziza ta sa ni gaba don ganin ta halaka ni ko ta halin ƙaƙa. Ta wani irin ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya Fatima, kina da sauran ƙuruciya a tare da ke. Ai da baki taho Najeriya ba, da a gidan Salima kika zauna har mijinki ya dawo. Sannan kuma ai Saudiya ba Najeriya ba ce, akwai security. Kada ki yi mamaki, duk wani plan nata hukumar Saudiya suna sane da ita." Sai ya ɗan ɗago kaina da sauri na kalle ta, ta ɗaga min kai alamar i, ƙwarai da gaske kuwa. Kada ki yi mamakin jin hakan daga gare ni. Sai ta ce, "To yanzu da yadda za a yi, ki tashi ki je ki yi breakfast tukun kafin a tambayo min kowane state garinku yake." Lokacin kusan 7:30 na safe, don haka ban tsaya jiran komai ba na tashi na ɗan kimtsa zuwa falon gidan. Sai da muka gama yin breakfast ɗin ne su Safiya take ja na da hira kaɗan-kaɗan ina ba ta amsa jefi-jefi. A lokacin Hajiya Umma ta shigo falon cikin shirinta na zuwa ofis. Daidai lokacin Malam Audu ya kira ta a waya yake shaida mata cewa a cikin jihar Sokoto Dogon Daji yake. Ta iso gurina cikin fara'arta ta ce min, "Fatima, kin ji ashe a cikin jihar Sokoto kuke. Da haka za ki bari har gobe idan kin huta Malam Abu direba ya kai ki ko yaya?"
Sai da na dukar da kaina ƙasa na ce, "A'a Umma, yau dai zan tafi insha Allah tunda akwai lokaci." Shiru Hajiya Umma ta yi har na wani ɗan lokaci, sai kuma na ji ta dafa ni a hankali ta ce, "Fatima, ba damuwa, zan sa a kai ki gida yau insha Allah." Daga haka bata ƙara cewa komai ba, sai ta miƙe tsaye ta ɗaga wayarta tana kiran layin Malam Abu Driver. Ƙarfe 8 da wani abu muka bar garin Kano muka ɗauki hanyar Sokoto. Ina bayan mota ni da Aisha ina ta kallon hanya da irin ci gaban da garin Kano ya samu yanzu. Sai da muka bar gari da nisa muka kama hanya da kyau, na dinga kallon irin yadda titin Najeriya suka lalace. Sai na tuna da yadda titin ƙasar Saudiyya suke da kyau da lafiya, amma dai ba garuruwa da yawa kamar mu nan ƙasar Najeriya. Yayin da muke ta ƙara shiga gargada da kuma rashin kyawun hanya. Duk hakan bai sa na damu ba, ni dai burina kawai in ga mun isa gurin su inna ta kawai. Bayan irin mugun gudun da Malam Abu ya da mu saboda yana da burin komawa yau Kano. Sai kusan la'asar muka shiga garin Sokoto, duk a gajiye muke saboda lalacewar hanya da bai da kyau ko kaɗan. Sai da muka ɗan yi nisa a cikin garin, Malam Audu ya ɗan samu wani guri gefen gari. Wani ɗan farin saurayi mai siffar Fulani da ke gaban wani shago ko ina ne hanyar yake tambayar shi ko ina ne hanyar Dogon Daji. Ɗan saurayin ya ce miƙewa za ka yi inda ka ga gwadabe, za ka ga gwadabe inda ta lanƙwasa za ka bar sai ka kai inda flyover sai ka ƙara ɗaukan hanya ka miƙe straight. Malam Abu ya godiya ya kama hanya da mu, ina baya sai waige-waige nake yi ina kallon garin Sokoto da mamaki. Kwatancen saurayin muka bar Allah ya kai mu inda muka miƙe hanya zuwa garin Dogon Daji. Mun isa lafiya muka ga ƙaton signboard ɗin da aka rubuta alamar isowa garin Dogon Daji. A hankali Malam Audu ya gangara zuwa cikin gari, ina baya ina raba ido ko zan gane gidanmu, sai dai gaskiya na kasa ganewa. Kamar yadda kowa ya san cewa ƙauye ana yin daba-daba na matasa da kuma manyan dattijai, ko a garin Dogon Daji ma haka muka gani. Kasancewar maraice ya yi sosai a lokacin, kusan kowa na waje gurin hira. Wani dabar matasa Malam Abu ya tsaya da motar shi ya fito wani ɗan matashi da ke tsaye gaban sauran yana ta zuba surutu. Da sallamar shi ya matso gurinmu, sai dai idon shi na bayan mota don ya ga ko su waye a cikin motar. Dan Allah tambaya muke yi malam, Allah ya sa na sani. Gidan inna muke tambaya. Inna wace? Inna ai yawa gare su a garin nan. Daidai lokacin su ma abokan hirar matasan suka iso gaban motar mu. Ya waiga yana cewa ‘yan uwan shi da ke tambayar shi, kai wai menene? Tambaya suke yi wai gidan inna suke tambaya, shine na ce musu wa ya san iyakar innar da ke garin nan. Daga bayan mota na ce musu inna ‘yar Kulu, maman Mariya da Abdul. Sai mutum guda daga cikinsu ya ce kai gidan ‘yar Kulu na Sarakuwa Ilitu na Saraku surukar Ili Tica. Sai na duk sun juya inda wasu ‘yan matasa ke ta wasan guje-guje. Sai ya ce Dule kai Dule taho nan, ga wata mace na tambayar gidan ‘yar Kulu. Da sauri yaron da aka kira da Dule ya iso gurin da motar mu yake. Yana wani ɗan leƙe cikin motar, wace ce ke tambayar gidanmu? Sai na farko ya nuna mu, shin wace ce? Sai ya ƙara leƙawa can ya ce shin ko Fatima ce? Bai ko tsaya na ba shi amsa ba sai ko ya juya ya sheƙa da gudu yana faɗin ita ce wallahi. Sauran ma suka bi shi da gudu suna ihu suna faɗin Fatima ce, Fatima ce. Wani mutum ya taso ya tari yaro guda daga cikinsu yana faɗin kai menene kuke wannan ɗabi'ar kuma haka? Sai yaron ya ce wai Fatiman da aka ce gajiya ta sai da ita a Saudiyya ita ce ta zo nan inda muke yau. Kai ɗan nema. Waye ya faɗa maka ita ce? Yaron ya ce dole ƙaninta. Mun kaji yana ihu Fatima ce ta zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.